Mun ji su da yawa, wasu an ce su ne suka fi kowa iya tafsiri a duniya, ba ma a ƙasarsu ba, amma sun fito sun ce laisa fil qabri azabun. Gaba ɗaya suna so su kora waɗannan labaran. Akwai waɗanda suke ganin dole ne duk bincike ya dace da na Turawa. Masu yin PhD ko masu yin masters a jami'o'i wanda ba masu tunanin musulunci ba, su yi a hankali. Akwai babukan da haramun ne ɗalibi ya kutsa ya ce zai yi bincike da ƙa'idojin da zamani na boko ya bayar, kamar wannan na maganin su'alil malakai. Domin ƙa'ida sai ka zo da kayan binciken zamani, sai ka zo da kaza, sai ka zo da kaza, sai ka kawo shaida a ga waɗanda suka sa wannan ƙa'ida. To da yawa in suka tashi yin wannan binciken, ya su je su kawo mana kayan ɗauke-ɗauken magana, sun sa a kabari, sun fito da shi bayan kwana kaza, don haka suke rubutawa, ba su ji komai ba. Wannan shiririta ne ba. An cewa na mafarki, na shigo na gan shi yana mafarki, na gan shi a kwance, na yi ƙoƙari na sa mishi abin nan na karantar zuciya, na sa mishi abu a kai, na sa mishi kaza a kunne, na sa mishi a baki, duka na tattara ban ga mafarkin ba. To irin wannan maganan ne tare da tambayan kabari ya fi ƙarfin mafarki. Hakika ne wannan, zahiri ne. Kaga rashin hankali ya fara zamowa a wurin wasu shine hankali, ko jahilci a wurin wasu ya fara zamowa ilimi. To ya za a yi a ce a wai bincike ka gano ka sa kayan ɗauke-ɗauken magana a kabari, ka ciro, ka saurara, baka ji komai ba, wannan hujja ce a wurinka? Wai hujja ce? Ya kamata fa mu kula. Akwai iyaka darussan addini, akwai ka'idojin da ba su isa su hausu ba. Abin da ya faru kenan da waɗannan philosophers ɗin da suka fito daga garin musulmi suka shiga Greece, suka je wai bincike, suka ɗaukan ƙa'idojin boko, za su gamsar da su musulunci da ƙa'idojin boko. Ko masu yin wa'azin Bible za su gamsar da kiristoci musulunci da ƙa'idojin Bible. Duk wannan shirme ne, duk wannan shirme ne. Ka faɗi da babban murya, ka gamsar da su da ƙa'idojin Allah ba da ƙa'idojin Bible ba. Bible ba an wajabta mana imani da shi ba tafsilan, an wajabta mana imani da shi ne ijmalan. An saukar ma da Isa Injil, mu shi ne imaninmu. Amma ga wata aya a sura kaza an ce kaza, wannan ba a azamana ba. Yana da kyau mutane su gane wannan, ba a azamana wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhu. Hadisin Muslim. Kar ku gaskata su, kar ku karyata su. Ta yaya zaka shiga ayoyin su dalla dalla da surorin su? Wannan hadisin ya aiki. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi kaga wata aya mai manzo Allah yayi, ya nuna fushin shi, ya ce ko Musa da aka saukar ma littafin nan ba abin da zai tsirar da shi sai dai ya bashi ya bi ni yanzu. Wato littafi ne ya zamo abin nan outdated yanzu, ba a lissafin shi, zamanin shi ya shuɗe, ba wani abu da zaka je ka nemo na cikin naka shine lafiyayye. To zaka je ka gamsar da su, sai ka ce ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, har zuwa ƙarshe ayan alqur'ani ka karanta musu. Ya ku ahlal kitabi, ku zo ga abin da yake daidai mu da ku shine kada mu bauta muku sai Allah, kuma kaza kaza kaza. Da qur'ani zaka yi musu wa'azi, amma ka je ka ce ke ta haddace Bible, ke ta haddace, wai da shi zaka shiga ka gamsar da su. To haka philosopher suka shiga da dokokin philosophy za su gamsar da su musulunci, suka kasa dawowa, suka kasa dawowa. Mutumin da ya shiga sai ya yi nazarin dabbobi, maimakon ya je a mutum, shi ma sai ya koma ɗabi'an dabba. Sai ya shekaru a daji bai fito ba. Lokacin da ya dawo, magana ta lalace, ya ɗaura ma kan shi bindi, ba wanka, ba ya zama wata dabba, gashi ko yaya, babu aski, babu kula. Yana zuwa mutane, mai mutane za su mai, sai su gudu, sai su ce ga wani dabba mutum ya zo, shi ba a nan ba, shi ba a can ba. To haka nan fa waɗannan suka yi, suka koma suka ce da ƙa'idojin filosofa za su gamsar da su akwai Allah. Sai suka samar da wani addini tsaka-tsaki, shi ba musulunci ba, ba filosofi ba. Sai yasa malaman tauhidi ba su son wanda kalman wai cewa ga malaman musulunci, philosophers na musulunci, ba su son wannan kalman. Babu wani muslim philosopher da ake wani wai ga wani Alfarabi ko ga wani Ibn Sina ko ga wani Gazali ko ga wani, waɗannan duka babu su, babu su. Ko dai malamin musulunci ko kuma philosopher, ka bar shi cikin ɗayan biyu. To wannan shine abin da ake so a yau an dawo da shi ta wani yanayi a jami'o'i. Sai ka zo kai ma da waɗannan ƙa'idojin, wai za ka rubuta thesis ɗinka, za ka riƙa aiki kana tabbatar da akwai azaban kabari ko babu. Ta yaya, bawan Allah, za a samu haka? Ta yaya? Kuma ga shi dokoki cewa dole ne sai ka naƙadin magabatanka ka zo da sabon abu. Misali, Ko ka yi ibrazun shaksiya, kai ka nuna kanka wane ne, kar ka dogara da su, kai ma mutum ne yanzu an kawo ka wani matsayi da ka isa. Sai ga ana rusa maganganun magabata babu dalili, sai dai dan a gamsar da shi supervisor naka kawai. Kaga akwai buƙatar a gyara. Irin waɗannan maudu'i haramun ne ma musulmi ya ɗauke su. Wasu jami'o'i kamar jami'atu Azhar, Shekul Azhar yana faɗi da kanshi ya ce akwai waɗansu babuka da su ma sun soke bincike a kai, sun soke bincike a kai. Yana ta lissafo su ciki, shi ya ce hadda ma bincike kan alfijir. Bincike kan alfijir sun ce sun soke shi ma a kai. Ya faɗi nashi dalilan da ya sa. Amma ala ayyi halin ba shi ne a hammu shai ba. Bincike na alfijir babu yadda za a yi a soke shi. Domin wannan kalandan da aka kawo kalanda ce mabambanta, mun kawo su sun kai 10, kowace ta faɗi nata lokacin. To wannan ya sa musulmi masu kishi, kamar da Albani ya kira su Nasiruddin, suka yi nasu bincike domin su ga wanne ne tsantsan lokaci. Ya ce ba a kiransu masu shakkaka musulmi, wai kawo shakku ga musulmi, a'a, sai dai a ce masu kishin musulunci. Shi ma ya ce ya yi wannan binciken ya gane kalandan nan kan kuskure take, in ji Nasiruddin Albani cikin silsila. Ya ce wannan kalanda kan kuskure ne, ba zai sallah a wannan lokaci ba na fajarul falaki. Dole a dan ba da lokaci, dan alfijir na nan cikin Qur'ani da hadisi da littafan fiqh. In dai da su za a yi aiki, to wannan kalandar da muke aiki da ita na 18 degree ba ta ba mu dama mi sallah a lokaci, cikin dare take ba mu dama mi sallah. Wannan bayani ne da malamai suka yi, kamar Albani ya isa malami, Bin Uthaymeen shi ma ya isa malami, duk waɗannan sun yi bayani akan cewa ba a sallah a wannan lokacin. Don haka cewa an soke bincike a kai, wannan babin ana bincike shi a kan shi, babu dalilin sokewa, saboda shi yana kare kalandar ne da ya kawo wani Jadul Haq sunan shi, ya kawo wani baturen Ingila ya zo ya kalanda, ya kai shi wani gari a Siyo, ya nuna mai ga lokaci kaza, ya fitar da wannan kalandar. Farkon kalandar da aka fitar kenan. Malamai suka ce ba su yadda ba, aka ce a je a saki. Haka ake ta bugawa. Sai yasa har yau duk inda kalandar nan bata je ba za ka ga suna sallar subahi a lokaci, amma inda ta je to nata za a yi. Maganan duba alfijir ma an soke shi kaman ba addinin mu ba ne. Har ma wani ya fito yana wa'azi ya ce ba a ganin shi, ba a ganin alfijir, saboda ba zai iya nuna muku ba a lokacin da yake ku yi sallah. Mafi sauƙi gare shi ya yi musu ya ce ba a ganin shi, amma mai hankali ya san Allah ba zai bautar da mu ga abin da ba a gani ba. A fitullu sun yawa a cikin gari, to mun ji, a je ƙauye. Wani da suke dogaro da maganan shi sai ya rubutu har suka kawo mana, ya ce wai yanzu duk duniya ne gaba ɗaya haske ya rufe ko ina. Sun taɓa zuwa Jordan su duba alfijir, amma hasken fitullun Saudiya sun hana su gani. Bi ma'ana ba a ganin shi har abada, ba za a gan shi ba, saboda inda za a gan shi kalandar nan dole ta faɗi. To da ta faɗi gara a ce ba a ganin shi. Abu ne mai sauƙi. To amma daɗin abin shine ana karatu a hankali ana ganewa. In dai ka gane kalandan sun kai 10, don yanzu nuna ake.